Tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana ci gaba da samun suka daga abokan hamayya, musamman ma sabuwar gwamnatin jam'iyyar NNPP ta Injiniya Abba Kabir Yusuf, bisa zargin gwamnan da suke yi da cefanar da kadarorin al'ummar jihar Kano ba bisa ƙa'ida ba. Sai dai masana suna ganin cewa tsohon gwamnan ya yi abu ne duba da yanayin ƙarfin mulki da yake ganin yana da shi a wancan lokaci, inda suka ce tsohon gwamnan samsam baya ɗaukar shawarar su, illa da ya ware abokin shawararsa mutum ɗaya wanda duk abin da ya zo ya gaya mai shi zai yi. Don haka yanzu sabuwar gwamnati ta Injiniya Abba Kabir Yusuf ta NNPP ta sako tsohon gwamnan a gaba bisa wasu zarge-zarge da ake yi mai tare da wasu iyalansa, ganin cewa tsohon gwamnan dukkan wasu kadarori da ake zargin an siyar sai a samu hannun ɗansa dumu-dumu ko mai ɗakinsa. Don haka al'ummar jihar Kano sun matsa wa sabuwar gwamnati akan lallai sabuwar gwamnati sai ta kwato musu haƙƙinsu a wajen tsohon gwamnan. Tsohon gwamnan jihar Kano wanda 'yan jam'iyyar APC suke kuka da shi cewa bai taimaki 'ya'yan jam'iyyar APC ba kamar irin sallamar da kowane gwamna yake yi bayan zai bar mulki. Don haka tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana ci gaba da samun suka daga abokan hamayya kamar yadda kuka ji. Tun bayan da tsohon gwamnan jihar Kano ya bar Kano ranar Lahadin da ta gabata, kimanin kwana 8 kenan ba ƙara jin ɗuriyarsa ba tun bayan da ya je birnin tarayya Abuja, inda labari ya karaɗe gari cewa an hana shi shiga filin taron da za a rantsar da sabon zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Alhaji Bola Ahmed Tinubu. Tsohon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano ya ba da tabbacin cewa shi bai je Abuja domin a yi mai muƙami ba, amma idan fa an bashi zai ansa. Sai dai masana magana suka ce ba cinyar ba ƙafar baya, domin kuwa idan aka dawo gida jihar Kano, gwamnatin jihar Kano ta sako shi a gaba tare da wanda suka gudanar da gwamnati tare da shi. Tsohon gwamnan jihar Kano wanda tun bayan shekara 7 al'ummar jihar Kano suke bin shi da zarge-zarge ganin cewa bai gudanar da mulkin sa kamar yadda sauran gwamnonin jihar Kano suka zo suka gudanar cikin salama da lumana da hidimtawa al'ummar jihar Kano ba. Sai dai ana tsaka da wannan dai tabbacin sabuwar gwamnati ta Injiniya Abba Kabir Yusuf ta ba da tabbacin cewa duk inda tsohon gwamnan ya siyar ba bisa ƙa'ida ba za ta bi ta anso, sannan kuma za ta yi abin da ya dace a wasu badakaloli da ake zargin tsohon gwamnan da yi. Don haka kawo yanzu sabuwar gwamnati ta Injiniya Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida tuni ta tsunduma tsundum kan ayyukan alkhairin da ta alƙawarta wa al'ummar jihar Kano, ciki kuma har da rushe inda aka siyar ba bisa ƙa'ida ba. Wanda wannan waje da aka siyar ba bisa ƙa'ida ba yana ɗaya daga cikin abin da yake ciwa al'ummar jihar Kano tuwo a ƙwarya. Suke ganin cewa gwamnatin da ta Abdullahi Umar Ganduje sam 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 bata yi musu adalci ba. Amma tun bayan da sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya karɓi rantsuwa, jihar Kano ta ɗau seti, inda aka kunna fitilun kan hanya wadda kimanin shekaru 7 kenan ba a kunna su ba. Sai dai wasu suna zargin sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da rusa wajen ba bisa ƙa'ida ba, kuma suna zaton cewa yana yin abun ne bisa ɗaukar fansa da raɗin kansa. Sai dai tuni abokan hamayyar suka mayar da martanin cewa lokacin da tsohon gwamnan jihar Kano yake rushe waje sannan ya siyar, me yasa ba su fito sun gaya mai cewa ba daidai yake ba kuma ba su ba shi shawara ba, sai yanzu dan sun raina sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano za su dinga cewa za su ba shi shawara. Inda a cikin wajen da tsohon gwamnan ya ce fanar akwai sabuwar kasuwar zamani da aka gina ta a unguwar Tudun Murtala a nan Bompai da ke Kano. Inda rana ɗaya al'umma suna cikin gudanar da kasuwancin tsohon gwamnan ya ba da umarni aka zo aka rushe kasuwar, inda aka rushe kasuwar dukanta kamar ba a taɓa yin wani gini a wajen ba. Sannan gwamnan jihar Kano ya ce fanar da wasu waje, musamman ma in ka kalli tsohon gini na Daula Hotel wanda aka yi shi tun tale-tale da sauran wasu wajeje kamar gidan jarida na Triumph. Don haka al'ummar jihar Kano sun yaba wa sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa namijin ƙoƙarin da yake yi wajen farantawa al'ummar jihar Kano. Sai dai wasu suna ganin cewa gwamnan lallai ya ɗauko hanyar da zai siya zuciyar al'ummar jihar Kano kamar yadda mai gidan nasa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi. Inda suka ce su yanzu burinsu shine a taɓo musu tsohon gwamna, duba da yadda suke zargin sa, al'ummar jihar Kano suke zargin cewa tsohon gwamnan ya kwashi dukiyarsu ya yi gaba da ita. Don Haka al'ummar jihar Kano sun nuna sabon gwamnan cewa samsam ba za su yadda ba a sai ya karɓo musu haƙƙinsu a wajen tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda yake ci gaba da samun matsi tun daga matakin tarayya har zuwa matakin jiha. A baya-bayan nan ne dai kuka ji cewa hukumar EFCC ta amince da kamo tsohon gwamnan domin ya amsa tuhume-tuhumen da al'ummar jihar Kano da wasu hukumomi da kuma wasu ƙungiyoyi suke yi wa tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje.